الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 18 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 a lissafin hijirar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne 6 ga watan 4 a shekara ta 2026 a lissafin da ake kira miladiya. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya ba mu rai da lafiya muka dawo ci gaba da darussanmu da muke gudanarwa mako-mako, duk da tsawon lokaci da aka ɗauka na yankewa a tun kafin ma watan Ramadan. A yau, a wannan darasi da muka saba kuma ake kiransa da sunan Sunna da Martani ga Masu Inkarinta, wannan zai zama shine darasinmu na 133, ko? Wanda muka yi a ranar 17 ga Jumadal Akhira, shine 8 ga watan September, a Disamba kai ko? Ina jin shine darasinmu na 132. To tun daga shi ba mu yi ba sai wannan na yau, insha Allah. Muna fata Allah Ta'ala ya amfane mu, Allah ba mu ikon faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma ba mu damar aiki da abin da muke faɗi. Wannan darasi, kamar da muka sani, lakcoci ne da ake tsara su don wayar da kai da faɗakarwa ga junanmu, musamman wajen ba da kariya ga wannan addini, wanda Allah Ta'ala ya yi alkawarin ba da shiriya ga duk waɗanda suka yi irin wannan a aiki. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu dace da wannan magana, ya tsarkake mana niyya, ya zama ƙoƙarin da muke yi na baiwa addinin Musulunci da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma matafiyar magabatanmu na Musulunci, Allah ya sa muna yi don Allah, kuma Allah ya ƙarfafi zukatanmu akan haƙuri yake tafe da shi. A tattaunawarmu da za mu shiga yau sabuwa ce. Na san mun gama da abubuwa da yawa da muka tattauna dai tun shekaru da suka wuce, ba watanni ba. Da mun ɗauka wannan zama bai wuce wata ɗaya, zama biyu, uku an ƙare shi ba, sai gashi ya ɗau shekaru kuma akan maudu'ai daban-daban. Wani abun shi ke haifar da wani abu. A yau za mu fara tattaunawa ne akan Da'awar Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, da'awar da maƙiyanta ko masu ƙoƙarin yaƙi da ita suke kira Wahabiyanci, Wahhabism ko Wahabi Islam kamar yadda ake kira, da kuma dai duk sunaye daban-daban da ake laƙanawa wannan tafiya. Ba zan yi azarbaɓi wajen bayanin wani abu ba, shine ƙoƙarin fito da dukkan abubuwan da muka so mu tattauna daga maganganun malamai. Wannan fagen za ka ce ko wannan matashiyar da kuma dai da'awar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ta ɓangaren rubuce-rubuce, to fage ne mai ɗan gata ne, an masa rubuce-rubuce da yawa daga masoya da kuma maƙiya. Bal har wasu bayin Allah sun tattara littattafai da aka rubuta daga waɗanda suka yi magana akan wannan da'awa bi insaf, wadda aka yi da adalci ko kuma suka ba ta kariya. Wani bawan Allah ya tattara littafai, sai da ya tara littafi 100 waɗanda suka yi magana akan da'awar Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, da'awa ko in ce magana ta adalci ko kuma ba da kariya ga wannan da'awa. Akwai kuma wani daga cikin masu yaƙi da wannan da'awa, shi ma sai da ya tattara littafai guda 100 waɗanda aka yi domin raddi ga wannan da'awa ta Malam Muhammad bin Abdul Wahhab. Lura da cewa mu a nan ɓangarenmu na wannan duniya, kulawar da wannan da'awa ta samu mai ƙarfi ne, alhamdulillahi, duk da da yawa daga cikin hatta waɗanda suke danganta kansu zuwa ga wannan da'awar, akwai abubuwa da yawa da suka ɓuya gare su, ba su san su ba, ba su san asalinsu ba. Wannan ya sa suka kasa ba da kariyar da ta cancanta a idon maƙiya, sawa'un daga waɗanda ba musulmi ba da kuma masu kira zuwa ga hanyoyin bid'a da ƙungiyoyi karkatattu waɗanda kullum aikinsu shine yaɗa shubuhohi akan wannan da'awa, har ya zama akwai masu jin kunyar masu dangana kansu zuwa ga wannan suna, duk da dama da tattaunawa ta malamai akan shin wannan suna da ake kira wahabiyanci karɓaɓɓe ne a gun su malaman da'awar wannan wanda suke tafi akan wannan da'awar, ko kuwa saboda baƙon suna ne. Domin lokacin da aka fara jin wannan sunan wahabiyya shine lokacin da Muhammad Ali Basha ya shiga garin Dir'iyya ya yi ta'adin nan mashhuri da ya kakkashe malaman wannan tafiya, ‘ya'ya musamman da jikoki na shi Malam Muhammad bin Abdul Wahhab a garin Dir'iyya sai da aka yayyanka su. Malam Suleiman ibn Abdullah, wanda ya rubuta Taisirul Azizul Hamid, sai da aka gutsutsura naman jikinsa. Shugaban Basha da kuma daulolin, ko in ce daular shi aka tura dai lokacin Garinsu ko Misira tana ƙarƙashin daular Uthmaniyya da ake kira Ottoman Empire. To bayan wannan lokacin ne aka fara jin wannan sunan ma na Wahhabism har ya shiga bakin mutane, ana kiran al-Wahabiyya Wahabiyya. Za mu zo mu ji insha Allahu tarihin da asalinsa. Yanzu wannan shimfiɗa ce kawai. Za mu fara yau da bayani akan rayuwar shi malam. Wane ne Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab? Akwai rubuce-rubuce da aka yi da aka ba da kariya ga wannan da'awa, suna da ƙarfi saboda amfanin ɗaliban ilimi. La'alla zan faɗi wasu daga cikinsu. Wannan ma ɗaya ne da kuka gani, ɗaya ne daga cikinsu a hannuna, da ya rubutu ya sa masa suna Ad-Da'awa Al-Mu'asira Al-Munawi'a li da'wati al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, Ard wa Naqd. Wannan kuma ya yi rubutu, ya ɗauko tun da rubutu ne na jami'a, ya yi rubutun tun daga abin da za ka ce hududin bahasin, delimitation na bahasin, daga ina zuwa ina, tarihiyan, ina nufin ta ɓangaren tarihi. Ya ce ba'da ahdath alhadi ashar min September ila al'asr al-hadir. Shi abin da ya ba da kariya ga wannan da'awa a kansa, tuhume-tuhumen da aka tuhumi wannan da'awa tun daga 20 abin nan 9 11 December 2001, lokacin da aka yi abin da aka yi na kai hari ga wasu gine-gine dogwaye guda biyu a Amerika, da aka tuhumi a wasu, aka ce wasu daga cikin masu fasfot ɗin Saudi Arabia ne, kuma su Bin Laden suka faɗi su suka yi haka dai. Kuma aka yi ta daga wannan wurin aka taso da sabon tunani, kamar yadda George Bush a lokacin yake cewa, "Nothing will be the same again." Ai in ba ku manta ba, ya faɗi haka ko? Yawa, babu wani abu da zai sake zama irin yadda yake da. Ma'ana wani point ne da aka samu na yaƙar musulunci, kuma aka yi amfani da wannan hali da ake ciki. To za mu zo mu tattauna. To shi ya ɗauko rubutunsa tun daga wannan lokacin, irin tuhume-tuhumen da ake wa da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab har zuwa lokacin da ya gama rubutunsa. Kafin shi akwai waɗanda suka yi akan abin da ya shafi aƙida kawai, ta ɓangaren aƙida, kamar farkon rubutu da aka yi a wannan gefe, ko in ce daga cikin mashhuran rubuce-rubuce, akwai littafin Abdulaziz ibn Muhammad Al Abdullatif, da rubutunsa magister ne a Kulliyatu Usuluddin, Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. Ya rubuta Da'awal Munawi'in li da'wati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, kuma ya taƙaita aikinsa akan abin da ya shafi da'awa ta aƙida, tuhumar Muhammad bin Abdul Wahab cewa ya yi da'awar annabtaka, cewa shi sabon annabi ne, ko kuma yana bin wata mazhaba ta biyar, ba Hanafiya ba, ba Malikiya ba, ba Shafi'iyya ba, ba Hanbaliya ba, ya zo da mazhaba ta biyar. Dina cikin tuhume-tuhume da aka ambata. To ya mai da raddi akan wannan, da tuhumar cewa shi Malam Muhammad bin Abdul Wahab mushabbihi ne mujassimi, ma'ana yana kamanta Allah da halitta, kuma ya ce Allah jiki ne. Duk wannan da'awoyi ne na 'yan bidi'a da suka tuhume shi. To shi wannan Ali Abdullatif Abdulaziz kenan, abin da ya raddi akai kenan, da tuhumar cewa Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab yana inkarin karamar waliyai, da tuhuma akan abin da ya shafi takfiri da qital, cewa ya kafarta musulmi ya kuma zare takobinsa wajen yaƙar musulmi, da magana akan tawassuli, wai ya haramta tawassuli mutlaqan, haka suka faɗa, yawwa, da kuma neman istishfa'i bin nabi, da neman ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu ma cewa suka yi ya ƙaryata ceto babu. Kai dan jahilci akwai waɗanda ma suka rubutu, zan zo kan wannan, daga cikin western writers, daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce daga cikin Turawa da masu bin manhaji irin nasu, har wasu ma sun sanya shi cikin maƙaryata, masu ƙaryata hadisi. Yana cikin jahilcin da Abdallah Yusuf Ali mai translation ɗin na fassarar Ƙur'ani na Turanci, shi ma yana cikin wanda suka faɗi wannan cewa Wahabis ba su yadda da hadisi ba. Wannan don ya nuna maka irin yadda marubuta suka yi rubutu ba tare da sun dogara daga abin da ya kamata ba. Ji suka yi ana faɗa, yawwa, ana sukan Wahabiyya, kawai su ma suka shiga suna sukan Wahabiyya. Za ku yi mamakin abin da za ku ji wasu masu ilimi suna faɗi akan wannan da'awa, wani bai taɓa karanta littafin Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ba. Shi yasa za ka yi mamaki, hatta masu da'awar sunna ne, ce shi ahli sunna ne, amma ka ji yana tuhumar littattafan Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, ko ka ji ya ce ba ilimi a ciki, sai nassoshin Ƙur'ani kawai da hadisi ya tattara, ba shi da wani ilimi mai zurfi, haka yake shallow minded. Malami fa na sunna sai faɗa maka wannan. To kaga idan ka ji irin wannan, ai zai tsorata ka cewa haƙiƙa wasu daga cikin waɗanda ya cancanta a ce su ne suke ba da kariya ga wannan da'awa, to haƙiƙa ba su ma fahimce ta ba, ba su zauna, ba su damu da su tsaya su karanta ba. Yana cikin abubuwa waɗanda za ka ce abubuwa ne na takaici. Hakanan daga cikin abin da shi Abdulaziz ibn Muhammad Al Abdullatif a cikin littafinsa na Da'awa Al-Munawi'in li da'awati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi raddi a kansu, maganar tuhumar malam da hadmul abniyati wal alal qubur, wai ya bi gari ya rurrushe gine-gine da aka yi akan kaburuka, da kuma tuhumarsa akan taqsimut tauhid, karkasa tauhidi zuwa kashi uku. Wasu ma har su kira shi wai tathlithi ne. Tathlithi shine Trinity. Yawwa, duk an faɗa daga masu bidi'a da yawa, duk an faɗi wannan. Hakanan abin da ya shafi inkarin du'a'il mauta, inkarin cewa kar a kira mamata, ba a roƙon mamaci. To duk waɗannan za ka same su a wancan littafi. To shi kuma wannan irin tuhume-tuhume da aka yi wa wannan da'awa ta ɓangaren zamani a wannan zamanin da muke ciki, da'awar cewa hanya ce ta extremism, ta zafin addini da tsananin addini, da wai da'awa ce kliyat, ba a san zurfin ilimi ba sai zahiri, sai gemu da ɗage wando. Ai haka ake yawan faɗa ko? Yau. To duk waɗannan abubuwan da kuma maganar kafirta musulmi da ɗaukar makami, cewa su Bin Laden da manhajinsu, su Mulla Umar, su waye da makamantansu, da duk wanda suka ɗauki wannan hanyoyi na kafirta musulmi da yaƙar gwamnatoci, suna faɗa, suna tuhumar cewa sun samo asali ne daga da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab. To duk wannan shi kuma Ya tsaya ya yi raddi akan waɗannan abubuwa ɗin, kuma insha Allah wasu daga ciki za mu zo mu ji su. Zai iya ɗaukar mu lokaci wannan abin, amma kuma in mun lura ya cancanci a bashi wannan wato lokaci. Daga cikin abin da ya tattara ya tattauna, ban faɗi sunansa ba ko? Na faɗi sunan dai littafin. Yana cikin littafai masu kyau, ba dai shi kaɗai ba, akwai wasu ma zan zo mana da su wani lokaci insha Allah. Shi ma wannan ya rubuta ne matakin PhD yake nema ya rubuta wannan littafi, Ad-da'awa al-mu'asira al-munawi'a li da'wati al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ba'da ahdath al-hadi ashar min September ila al-asr al-hadir. Wanda ya rubuta shine Abdul Majid ibn Muhammad al-Wa'lan. Shi ma ya rubuta ne a jami'ar Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. Yawwa. To wannan dai za mu zo mu ji wasu abin nan kai, afwan, Jami'atul Malik Saud. Jami'atul Malik Saud da take Riyadh, qismud dirasatul islamiyya, shu'batul aqida, anan ne shi ma yayi wannan nasa rubutu. Daga cikin abin da ya mai da hankali ya yi raddi a kai bayan ya takfiri wal qital, me aqidar ahlus sunna dangane da kafirtawa, yaushe mutum yake zama ba musulmi ba bayan kuwa musulmi ne shi, ya kuma tattauna akan da'awoyin da suke da alaka da haka, cewa abin nan da'awa takhsisul kufr fi man lam yafham at-tauhid ala tariqati Muhammad ibn Abdul Wahhab. An tuhumi wannan da'awar cewa wai suna kafirta, da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab tana kafirta duk wani musulmi da bai fahimci tauhidi a irin fahimtarsu ba, sai a ce masa kafiri. Kun san duk ana faɗin wannan, wani abun zaka ji shi. Da kuma da'awa at-tasarru'u fi at-takfir wa safki ad-dima, cewa wannan da'awar ta al-wahabiyya da'awa ce da take ta ginu akan gaggawa wajen kafirta musulmi, nan da nan za a ce kafiri, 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 da kuma zub da jini, cewa wanda ya kaza jininsa ya halatta da makamantan irin wannan. Shi yasa kamar da na ambata suka dangana duk hanyoyin nan. Yanzu zaka ji ƙiri da muzu, mutum yana dumu-dumu cikin bid'arsa da shirkarsa da meye, amma sai ka ji yana tuhumar ahlus sunna da cewa ku kuma ku ne shugabanni a zub da jini. Ko? Yawwa. Za mu zo duk mu tattauna wannan insha Allah, da ƙaryata wannan da'awa, da jin haƙiƙanin abin da Malam Muhammad bin Abdul Wahhab yake kai, da kuma me ya biyo bayan ya rasu, da abubuwan kuma da wannan da'awa ta ginu a kansa. In ka tara mutum 100 daga cikin masu gaba da wannan da'awa ta Muhammad bin Abdul Wahhab, da ƙyar ka samu mutum biyar da suka zauna suka karanta littattafansa daga farko har ƙarshe suka san waye shi ma. Shi ya sa Mas'ud Annadwi, wanda daga cikin marubutan shi ma da ya rubutu mai kyau na adalci akan wannan da'awa, ya sa littafinsa suna a Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab Adda'iyatul Mazlum ko Al-Muftara alaihi, wanda aka zalunce shi, aka yi masa ƙarya, abubuwa da yawa ƙarya aka yi masa. Sai ka ga mutum malami ga rawani ya zauna a gaban ɗalibansa, ya ta sharo ƙarya akan wannan da'awa bayan bai karanta komai akan littafin ba, ba abin da ya sani akan da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab, amma an ɗauki wannan suna an liƙa mata. Shi kuma babansa ne Abdul Wahhab, ba shi ba, shi sunansa Muhammad. Kaga in babansa kuma alƙali ne, yana cikin ma waɗanda a farkon tafiyarsa suka yaƙi tafiyar tasa. An fahimta? Kaga bai cancanci ma a sawa da'awar sunan baban ba, da sai a sa sunan shi, to shi kuma sunansa Muhammad.
In ka tashi lanƙaye suna da wannan sunan, me za ka ce? Muhammadiyya. To kaga masu ƙiyayya su kuma ba haka suke so, kuma haka ba ne? To sai aka tsallake aka tafi kan babansa. Kakansa Sulaiman shi kuma babban malami ne, ya fi baban, ma'ana ya fi ɗan ɗansa shi Abdulwahab kenan. Abdulwahab malami ne shi ma, don familinsu gaba ɗaya family ne na malamai. To amma Suleiman ɗin ya fi ilimi, shi yana cikin manya-manyan alƙalai a Najd ma gaba ɗaya, a area Najd, ba iya abin nan Uyaina ko daga baya Addir'iyya ba. A Uyaina nan ne garin da aka haifi shi Malam Muhammad bin Abdulwahab. Za mu tattauna insha Allah mun zo kan labarin haihuwarsa da sauransu. Daga ciki kuma har yanzu da'awa intisabut takfiriyin li da'awatil imam. Ana tuhumar masu kafirta mutane irin su masu aƙidar su Boko Haram da sauransu, sai a ce ai duk haihuwar fikirar Muhammad bin Abdul Wahhab. Alhali wannan da'awar ga wannan tunani. Rubutu mai ƙarfi da ya mai da martani akan aƙidun su Bin Laden ɗin ne, su Boko Haram ɗin, su waye su waye, duk masu takafiri da waɗanda aka tsamo irin wannan tunani a wurin su Sayyid Qutb, rubuce-rubucensu na kafirta al'ummomi da sauransu. Ba mutanen da suka yi raddi ga wannan fikirori irin malaman da suke dangana kansu zuwa ga wato da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Daga ciki da'awa ta at-takfir siyasi, shiga harkar siyasa da kafirta mutane akai. Kun ga dai fikira ce ta wasu, yawwa, musamman ka ɗauko Ikhwanul Muslimun, su wanda suka ɗauki manhajin su Sayyid Qutb da makamancinsu, masu Muhammad Surur Zainul Abidin da makamancin waɗannan da suke kafirta gwamnatoci. To a ko'ina aka ɗauko sai a dangana a ce ai wahabiyanci ne wannan. Yawwa, to insha Allah za mu ji cewa waɗannan mutane ba daga wahabiyanci suka samu abin da suka ɗauko ba. Wannan tunaninsu daban, kuma makarantarsu daban, da mashrabin da suka ɗauka shi ma daban. Inda mun yi haƙuri insha Allah za mu zo duka. Hakanan da'awa taqsimud duwal ila dari islamin wa dari kufrin bi hasabi ittiba'il imami, shi ma an tuhumi Malam Muhammad bin Abdul Wahhab shine ya kawo da'awar akwai ƙasashen musulmi da ƙasashen da ba na musulmi ba da sauransu. Da kuma da'awar ikhtilafi aqwalil imam fi mas'alati al-udhr bil jahl, da maganar al-udhr bil jahl shi ma, da'awa tanaqud al-imam fi shart qiyam al-hujjati wa fahmiha. Wannan wasu mas'aloli ne a cikin al'amuran aqida, yaushe ake ba mutum uzuri da jahilci. Sannan da mas'alar cewa sharaɗin ƙiyamul hujja, yaushe ne hujja take hawa kan mutum yadda za a iya kafurta shi in bai karɓa ba. Shin daga an je garinsu an yi wa'azi shikenan hujja ta tsayu, ko akwai ƙari akan haka? To suna tuhumar Muhammad bin Abdulwahab cewa yana gaggawa ba tare da tsaye da hujja ba ana kafurta mutane, da shi da makarantarsa. Haka dai ga sunan abubuwa da dama da za mu zo mu ji, da maganar alghulu wa tatarruf wanda aka samu shi kuma daga zamanin wannan lokacin da aka yi na abin nan 11 September din. Me ake nufi da guluwi da tatarrufi? Ya zo ya tattauna wannan, ya magana akan wasatiyyatu ahli sunnati wal jama'a, wanda raddi ne akan wannan. Me ake nufi da tashaddudi, shi wannan tsanani a addini. Kun san a wurin mutanen zamanin yanzu, tun da aka yi wancan abu har zuwa yanzu, daga 2001 zuwa yanzu, akwai mutanen da musulmi ne ma, amma tsoron sallah yana musuluncinsu suke, tsoron sanya kayan musulmi suke a wasu wurare, saboda za a tuhume su da cewa su extremist ne, su ne suka kawo tashin hankali da sauransu, su ne masu sa bama-bamai da makamantansu.
To haka aka ɗauki wannan fitina aka liƙa wa da'awar Muhammad bin Abdulwahab cewa ita ce ta zo da wannan. Kun ga ba dan wani taimako na Allah ba, da karan farko za a murƙushe, musamman kuma da maƙiya da masu yin hassada ga Saudi Arabia. Ce ai dama wannan gwamnati ta ginu ne akan wannan da'awa ta Wahabiyya, ta kafirta musulmi da sauransu da sauransu. Kamar da aka samu waɗanda har sai da suka yi rubutu daga cikin Orientalist da suka rubuta cewa in ana son wai duniya ta zauna lafiya, sai an raba aure tsakanin gwamnatin Saudiya da Wahabism. Duka dai abin da ake so shine a yi watsi da wannan karantarwa, wanda ita ce asalin karantarwar da take ƙoƙarin mai da musulmi zuwa ga Ƙur'ani da sunna da manhajin magabata. Wannan suna da aka sa mata, an liƙa sunan ne domin a ɓata mata suna, amma asali da'awa ce ingantacciya, kamar da za mu zo mu ji, da'awa ce wadda take ba da kariya ga addinin Musulunci da kuma wato mai da mutane zuwa ga musuluncin farko gangariya kafin bidi'o'i su tsuru su shigo su gurɓata shi. Kun ga fa wannan wajibin musulmi ne su taimaka wannan da'awa, ba su taimaka a rusa ta ba. Allah ta'ala ya ƙara taimako. Ya magana akan waɗannan abubuwan cewa abin nan wai da'awar Muhammad bin Abdulwahab ita ce asalin terrorism. Don haka dole sai an yaƙe ta, da da'awar cewa da'awatul imam wajen ru'yatu hal fiqhiyya wa ilzamin nasu biha, da tuhumar cewa yana kan mazhaba ta biyar. Zaka zo ka yi mamakin wajen mai da martanin wannan Malam Muhammad bin Abdulwahab, daga cikin abin da ɗansa Abdullahi yake faɗi alaƙarsu da mazhabobin nan guda huɗu, yake cewa su suna kan mazhabar Hanbaliya, amma in suka samu wani nassi na Alƙur'ani ko hadithi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malaman mazhabobin nan ko ba su yi aiki da shi ba ko sun saba masa, to suna tafiya gun wannan hadithi su yi aiki da shi ko kuma ayoyin Alƙur'ani. Abdullahi ɗansa shi yake faɗin wannan. Kaga ashe suna girmama a'imma ɗin, al'a'immatul arba'a. Amma daga cikin sukan da ake musu cewa ai sun kafirta Abu Hanifa, su Maliku, su Shafi'i, sun ce duk ba su da ilimi. Haka za ga mutum ya zauna nan yana cewa mutane an ƙaryata fiƙihu, an zagi malaman fiƙihu, an ƙibin Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, kowa ya ce shi mujtahidi ne. Malam Muhammad bin Abdulwahab da ɗalibansa sun bayyana, sun fayyace zance ƙuru-ƙuru cewa wannan lamari ba haka yake ba. To amma an ƙi karanta littattafansu ballantana a fahimci cewa ba haka suke ba. An tsaya ana ta sauraron waɗanda suka yi musu ƙarya. Galibin, kamar da nake ambatawa, 95%, ai haka na faɗa ɗazu ko? Yawwa, na waɗanda suke sukan wannan da'awa ba su zauna sun karanta ko littafi ƙwaya ɗaya na Malam Muhammad bin Abdulwahab ko na ɗalibansa ba. Gaba ɗaya a me suke ji? Surutai da zantattuka. Malam wane ya ce, ai mun ji an ce, ai wane ya rubuta a kaza da kaza, da ƙarerai iri-iri. Ballantana a zo kan ƙarerai na siyasa, irin su abin nan mudhakkirat, abin nan aljasus al-birtani Hamfa. Kun san wani wai Hamfar? Wani ɗan leƙen asiri wai na Birtaniya da ya je ya yi wata da'awar, wai ana da'awar shi ne ma ya kafa mazhabar Wahabiyanci. Malam Suleiman ibn Salih al-Kharashi ya yi rubutu da ya raddi akan wannan abu, ya sa masa suna Ukdhubatu Mudhakkirat Aljasus al-Birtani Hamfar. Ya ƙaryata wannan abu, ya yi raddi a kansa.
Ɗaliban ilimi suka samu wannan, yana nan a net, za ka iya downloading ka karanta. Don haka duk waɗannan ƙaryace-ƙaryacen duk an gama da su tuntuni. Amma a yanzu a Najeriya sai ka ga malami ya zauna, ai mun san labarin abin nan Mustahamfar shine ma ya kafa wahabiyanci. Ko kunya wani bai ji ba, cewa bai san wannan zancen ba shi da abin nan asali kwata-kwata a tarihi ba. Ko a zo a ce ai dama can wannan ƙasar Najidu ko Muhammad bin Abdulwahab tawaye yayi ga daular Uthmaniyya ta take. Duk wannan kamar da Karen Armstrong. Karen Armstrong wata mata ce mai ɗan sassauƙar ra'ayi da adalcin rubutu wani lokaci. To ita ma kanta saboda dogaro akan sources ɗin da ba na daidai ba ta rubuta wannan irin maganganu, kuma wasu suka zo su ma suka ɗauka, ko da ke tun kafin ita ma wasu sun rubuta cewa Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi tawaye ne ga daular Uthmaniyya. A lokacin ma da Muhammad bin Abdul Wahhab yake, daular Uthmaniyya ba su da tasiri ma kwata-kwata a wannan area. Insha Allah shi ma yana cikin abin da za mu zo mu tattauna a kansa da dalilai da kore waɗannan abubuwa da ake tuhumar wannan tafiya da shi. Maganar wala'i da bara'i ta ɓangaren siyasa da me, duk wannan bawan Allah ya kawo da raddi dai akan yaɗa littattafai da da'awar da yadda ake abubuwa da maganar munazara da sauransu. Maganganu dai masu muhimmanci da al'atharul mutarattiba alal da'awal mu'asira, shi ma ya tattauna wannan tasirin da ya biyo bayan waɗannan da'awoyi da ƙaryace-ƙaryace da tsoratar da mutane da aka yi da rubuce-rubucen da aka yi. Akwai waɗanda aka sayi alƙalaminsu ba don komai ba sai don su yaɗa ƙarya akan wannan da'awa ta Malam Muhammad bin Abdul Wahhab. Daga ce ai kun san kissar wani mutumi malami a Indiya ko? Nan ma mun sha zancen. Wani malami ne daga cikin malamai, sai yana sukan Muhammad bin Abdul Wahhab, yana zaginsa, yana cewa ya kafurta musulmi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai wata ran aka ɗauko Kitabut Tauhid, sai aka cire bangon inda aka rubuta sunan marubuci, sai aka zo aka ba wannan malami, ya tafi da shi gida ya karanta da daddare, ya bi Kitabut Tauhid, babu kaza da kaza, babu kaza, qaulillahi ta'ala kaza, ko fihi masail. Shi kenan ba abu dama abin da ke ciki. Wai wannan shi ne kamar da nake faɗi ɗazu, shi kenan ɗin da ake cewa ai kamata ya kafa hujja da wannan akan girmama Ƙur'ani da hadisi da kuma cewa daga nan ake istinbatin aqida, ko ba haka ba ne? Amma wasu sai suka ɗauki wannan wai rashin ilimi ne. To shi da ya ɗauka, bawan Allah, ya karanta cikin dare, washe gari ya zo da murna da farin ciki, kai, amma wani littafi da kyau yake. Ji littafi sai ayoyi sai hadisai, kuma duk abin da ya faɗa gaskiya ne, in ji fashi malamin. Sai ya tambaya wane ne ya rubuta wannan littafi, sai aka ce ai littafin Muhammad bin Abdulwahab ne. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce a'a, wannan mutumin da muke ta zagi muke la'ana cewa ya ɓata wa musulmi addininsu. Aka ce eh, shi ɗin dai da ka faɗa. Ya ce ai haka muka je ana faɗa. To ka ji ƙarshen inda zance. Don haka musulmi ƙa'idarsu ita ce ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Ko yawwa, haka nan ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ta'ala shi ya faɗa mana. Don haka ka zama mai adalci. Adalci kuma baya nufin in kana so a san kai mai adalci ne Wai in rubutu kake, wai sai ka yi abin da ake kira wai sai ka yi balancing, sai ka faɗi laifin nan, sai ka faɗi laifin nan. To in baka samu laifin ba fa, haka kawai za ka yi ƙarya don a ce maka mai gaskiya, sai ka tuhumi abin da kake kai. Ni ba na tare da wannan tunani. Yawwa, ba na tare da wannan tunani. Kamar wannan shirman da ake ta yi yanzu a zamanin nan, ana zance harkar yaƙin nan da ake yi da wannan da Amerika da Yahudu a gefe guda da kuma Iran. A tilastawa mutane dole sai sun goyi bayan Iran, in ba haka ba wai su munafukai ne. Saboda su waɗancan suna, har wani ma na ga ya turo mun, aka ta turo mun da yawa maganar Hegseth, shi wannan ministan war, kamar yadda suke kiran kansu na Amerika, cewa su ko Sunni ko Shi'a ba ruwansu, kawai enemin su shine Islam. Wannan zancen dama haka yake. To amma su kuma waɗannan akan me suke, a wani irin musulunci? Kuma sannan ma banda wannan, ai da a ce yaƙin ya tsaya a iya gefe biyu, farkonsa da wannan tsakiyar tasa da kuma har zuwa yanzu, cewa waɗannan suna kai ma wannan hari, waɗannan suna kai ma wannan hari, shi ne za ka zo kana tattaunawa wanne za ka zaɓa, har ka kawo cewa su ko da zancen cewa ai tun da dai asali nan musulmi ne, ko da suna da aƙidar da ba daidai ba, to su ya kamata a goyi ba. Waye wajabta maka sai ka goyi bayan? Babu wajibci, musamman wanda ka san aƙidarsu mummuna ce, kuma sannan sun shigo da waɗannan ƙasashen na Ahlus Sunna, musamman Saudi Arabia da Kuwait, Bahrain, sun kai musu hari. Kuma da aka tashi kai harin, ba a kai harin wurin da ake cewa gun da sojojin Amerika suke fi, sai aka kai hari gun abin da zai rusa musu economy gaba ɗaya. Kuma duk da haka suka yi tunani, suka ce ba za su shigo yaƙin ba, saboda in sun shigo, dama so ake su shigo ɗin ta yadda za a zo a ruguza su lokaci guda. Duk gaba ɗaya zancen shine da waɗancan ɗin da waɗancan duk maƙiya waɗannan ne. An fahimci wannan abu? To amma haka kawai mutane ku zo ku lazumta wai ai tun da ne su ne musulmi, to dole wajibi a goyi, in na goyi bayan su me zai musu na amfani? Me yaƙi shi ya san me ake yi a garinsu. Kai yanzu don me za ka matsawa 'yan Saudi Arabia ka ce dole su goyi bayan Iran tun da su ne musulmi, bayan su kuma an kayi musu hari? Ai ba kai hankali ba kai ma. An shigo da su cikin yaƙin, an kai musu hari, ana ruguza musu ƙasa, kuma sai ka ce a'a, tun da dai tsakanin Yahudu ne da Iran, ko tsakanin Yahudu da Amerika ne da Iran, to tun da Iran ɗin ƙasar musulmi ce, shikenan sai a goyi bayan su. To har da 'yan Saudi Arabia kake son su ma su goyi bayan Iran? Wani irin rashin hankali ne? Ko ba ku gane zancen ba? Akwai rashin adalci. Kuma wasu mutane tsabar adawarsu ga Saudi Arabia da aƙidarta shine yasa wannan abu, ba wani abu ba. Da kuma lazim da kuma campaign ɗin Shi'a da ya yaɗu cikin mutane, har ka ga mutum malami na sunna ya zo yana kumfar baki an ce wai ba za a goyi bayan Iran ba. Wannan zancen bai kamata ya zama mutum in ma hankalin zai amfani da shi, to a ce wato ya yi watsi da hankalinsa a wannan gefen. Ballantana harka ce da in ka ce can asali saboda aƙida ne, to can ɗin masu ma da aƙidar suke faɗa. Insha Allahu wata ran za mu shigo, ina jin da a cikin wannan tattaunawa tamu za mu taɓo wasu matsaloli da suke da alaƙa da haka, da tuhumar abin da ya shafi tawaye ga daular Uthmaniyya da ake tuhumar Saudi Arabia ta yi da sauransu. Duk za mu zo mu tattauna akan wannan abun, ko cewa asali dama Ingila ce da Amerika su suka kafa waɗannan ƙasashe domin su raba kan musulmi. Real abin da ya auku, insha Allah za mu zo mu ji shi, na yadda ɗabi'ar ƙasar take ta Najidu. Yawwa, Najidu daban, sannan Hijaz daban. Hijaz su ne da Makka da Madina da Ta'if, shi ne ake ce ma Hijaz. To su tintini suna ƙarƙashin Egypt da daular Uthmaniyya ɗin. Amma su Najidu, musamman zamanin Muhammad bin Abdulwahab ɗin da bayan nan gaba ɗaya, saboda desert ne, desert ne, ba a tsammanin fetur ma zai zo ba. Har Turawa ba ruwansu da wurin, ba wanda ya kai abin nan mulkin mallaka a wurin. Har yau ba a taɓa yin mulkin mallaka ba, saboda ƙaiƙasasshen wuri ne, babu abin da ake tsammani za a samu na wani abu. Sai daga baya a 1970s aka fara samun maganar mai. Kaga ko wannan kwanan nan ne, bayan Muhammad bin Abdulwahab ya daɗe da rasuwa. To amma sai kaga an zo ana haɗa wannan abin da wannan ƙaryar, sai a ce ai dama saboda petrodollars da ake amfani da su ana yaɗa wahabism a duniya, shi yasa aka yi kaza da kaza, aka ƙirƙiri wahabiyancin don ai kaza, don ai kaza. To insha Allah duk waɗannan ba za mu bar su su wuce haka ba. Ɗaya bayan ɗaya za mu tattauna waɗannan shubuhohi insha Allah. Bayan mun ji wani abu, zan ɗan yi ‘yar hutta na yadda tafiyar tamu za ta tafi. Bayan tarihin rayuwar malam, za mu yi magana akan ƙasar Najd ɗin da tarihinta da yadda take insha Allah mai yiwa zamanmu na gaba. Sauran minti nawa? Minti 10? Sai bari mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwar malam, sannan insha Allahu darasinmu na gaba sai mu ƙarasa, don na san ba za mu iya gama yanzu ba, sai kuma mu shiga cikin tarihin Najd da alhalar siyasiyya da kuma alhala al-ijtima'iyya a ariyar kafin zuwan wannan da'awa, ma'ana political situation da kuma social rayuwar mutanen kafin zuwan da'awar Muhammad bin Abdul Wahab. Insha Allah za mu zo mu tattauna, don wannan shi zai baka surar ya wurin yake kafin wannan da'awa ta zo. Wannan bawan Allah a dunkule sunansa Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Suleiman al-Musharraf, al-Musharraf at-Tamimi, daga kabilar Banu Tamim. Suna cikin usulin Larabawa. Larabawa ne gaba da bayan su, ba su da sirkin alaka da kowace kabila. Yawwa, da haka tuhumar da wasu zaka ji suna faɗa, ai suna da wai jinin Yahudu, ko da ke Ali Saud ake faɗa wai wannan, gaba ɗayan su babu, ba wani mai jinin Yahudu a cikin su, la su Ali Saud la Muhammad bin Abdul Wahhab. Yawwa, za mu zo mu ji wannan insha Allahu ta'ala. Imamun min a'immati ahli sunna. Wannan bawan Allah imami ne daga cikin imaman ahli sunna, kuma ya cancanci laƙabin abin da ake cewa mujaddidi. Yawa, duk da Hausa mujaddadi ake cewa ko? Amma a Larabci dai mujaddidi ne ko, wanda ya jaddada addini da da'awar, wato wanda ya rayu akan minhajin nubuwa. Yawwa, ya kira mutane zuwa ga tauhidi da ikhlasin ibada lillahi azza wa jalla. An haife shi, shi Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, a shekara ta 1115. Nawa? Ta hijira 1115, 1115 hijiri. Yawwa, a garin da ake kira Al'uyaina. Garin Uyaina yanzu kusan kace ya kusa haɗewa ma da Riyadh, ba nesa yake ba, duk kusa suke. Na taɓa zuwa har cikin unguwannin ƙauyen Uyaina. Nasabuhu kamar da muka ji, Muhammad ibn Abdulwahab ibn Suleiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Barid ko Buraid ibn Muhammad ibn Buraid ibn Musharraf at-Tamimi min al-Masharifa. Yana ga cikin kabilar wato al-Masharifa, min al-Ma'adid min fakhdhi Ali Zakhir min qabilati al-Wahba. Al-Wahba shi aka ji an ce al-Wuhaibi. Yawwa, min bani Hinzalata min qabilati bani Tamim, fa yuqalu lahu al-Musharrafi, ana ce masa al-Musharrafi.
Nisbatan ila jaddihi Musharraf wa usratihi al Musharraf. Wa yuqalu al-Wuhaybi, shi ma an ce Wuhaybi, shi ma nisbatan ila jaddihi Wuhayb aw al-Wahbi, nisbatan liqabilatihi al-Wahba. Yawwa, daga Wahab da za ku ji an ce Wahab ibn kaza, Wahab ibn kaza. Wa yuqalu, ana ce masa kuma at-Tamimi. Shi yasa zaka samu a cikin littattafan da ya rubuta kamar al-Usul Thalatha, akwai wani bugu nasa da aka rubuta, marubucin sai aka sa Muhammad ibn Suleiman at-Tamimi. Ai kun taba gani ko? Yawwa. To kuma duk wannan irin ƙoƙarin ne da ake yi inda aka riga aka harzuka mutane daga ƙasa Abdul Wahhab din sai a ce to kaga Wahhabism. To sai aka sa Muhammad ibn Suleiman at-Tamimi. Suleiman ɗin kaga kakansa ne, don haka ba ƙarya aka yi ba. An fahimci abu? Yawwa, an zaka samu irin wannan a wasu daga cikin littattafai. Walidatuhu ibnatu Muhammad ibn Azzaz al-Musharrafi al-Wuhaibi, ita ma 'yar ƙabilar Wuhaibi ce, 'yar Muhammad ibn Azzaz. Don haka daga ƙabilarsa ya samu mata. Daga 'ya'yansa, ku zo ku ji abun mamaki. 'Ya'yan Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, 'ya'yansa bakwai, mace ɗaya da maza shida. Abin da nake so ku ji musamman shine sunayen 'ya'yan. Ku ji me kuka fahimta a wanda ya haifi 'ya'ya ya sa musu wannan sunayen. Babban ɗansa sunansa Ali, Aliyu. Akwai Hassan wanda ya rasu tun babansa na da rai. Akwai Husaini, akwai Ibrahim. Ibrahim ya rasu shi ma ba shi da ‘ya'ya. Akwai Abdullahi. Abdullahi shi ya haifi Suleiman mai littafin Taisirul Azizul Hamid. Yawwa. Shi ne akwai kuma Ali, kamar da na faɗi Ali ko? ‘Yar kuma guda ɗaya sunanta Fatima. Wa Abdulaziz, akwai kuma Abdulaziz. Wannan shine na shida a maza, kuma shine na bakwai. Shi ma ya ce wa qad tufiya fi hayati abihi, shi ma tun baban na da rai ya rasu. To dan Allah, uban da ya sanya wa ‘ya'yansa wannan sunaye, amma yanzu za ka riƙa jin masu dangana kansu zuwa ga ƙaryar Shi'a da Alil Baiti, ka ji ‘ya'yansu ba mai irin wannan sunaye. In maƙiyin Ahlil Baiti ne, ya zai samu ‘ya'yansa waɗannan sunaye? Yana da Ali, yana da Hassan, yana da Hussein, yana da Ibrahim, yana da Abdullahi, yana da Abdulaziz. Wannan su ne maza. To sai kuma guda ɗaya ya sa mata suna Fatima. Yanzu in maƙiyin Ahlul Baiti ne, ya za a yi sa wannan suna? Yanzu su masu Shi'a za ka same su suna sa sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? In dai suna ka ce ba shi da wata ma'ana, ai ya faɗa kawai dai ya sa ne. Wani malami na tuna da ya rubuta, ya yi raddi akan maganar annifaq da cewa babu munafinci, babu wani sahabi munafiki. Ya kore maganar munafinci cikin sahabbai. Shine yake wannan misalin da ya kawo, ya ce yanzu ku duba irin tuhumar ne da ake wa Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai lissafa waɗannan 'ya'yan. Na tuna tun wajen shekaru 20 na karanta littafin. Yake cewa amma 'ya'yan Khomeini, ku lissafa mun 'ya'yan Khomeini, ba mai suna Muhammad, ba mai suna Ali, ba mai suna Hassan ko Hussein. Khomeini kenan. Allah kyauta. Wannan ma dai duk zance ne ba na hujja ba, amma hujja ce a hankalin koda ba masu karatu ba, ka ce to duba ka kwatanta ka gani. Allah da ya kyauta. Allahul musta'an. Don haka shi yasa ya jama'a, ku tarbiyyantu da Karanta al'amura daga asalinsu. Yawwa, kar ka bari kawai komai a baka labari, ka ɗauko wayarka, ka ji ana magana akan kaza, sai ka saurara, sai ka gaskata ba tare da ka yi bincike ba. Wajibi, wajibi mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa, ba wai iya babin aƙida ba, babin komai da za ka yi. In ibada ce kake so ka koya, je gun malaminka, ka yi fatawa, ka tambayi yadda ake tsarki, alwala, sallah. Kar ka bari cewa daga social media za ka riƙa ɗaukar ilimi. In an yaɗa ilimi daga malami da ka san shi, eh, ka tsaya ka saurare shi. Ka saurari darasi daga farko har zuwa ƙarshe, kaga ka amfana. Amma in baka san mutum ba, kawai ka ɗauki zancen da ya gaya maka, to za a je a kai ka a baro, alal aƙalla in inda za a baro kan ma wurin alheri. Allah ya tsare mu. Tunda lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu darasinmu na gaba, za mu tattauna akan nash'atuhu al-ilmiya, yadda ya taso da irin yadda ya karatu da kuma wuraren da ya je neman ilimi. Shi kuma wannan za mu mai da hankali ne akan cewa wannan mutumin fa ba haka kawai aka gan shi daga sama ba. Mutum ne irin yadda duk al'umma suke. Ɗa ne da aka haife shi a wani gida, Allah ba shi ƙwaƙwalwa ya karatu, ya karanta kaza, ya karanta kaza. Allah ya ba shi taufiƙin mai da hankali akan karance-karancen littattafai irin su tafsirin Ibn Kathir, littattafan Malam Muhammad bin, abin nan, Malam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Allah ya ba shi taufiƙin fahimta mai kyau wajen tsarkin tunani da girmama Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manhajin sahabbai da tabi'ai, su ne as-salafus salih. Daga nan ya samu wannan abu, ba wai wata allura aka yi masa ya tashi da wani tunani kawai ya auno shi cikin mutane ba, ko kuma irin ƙaryace-ƙaryacen da ake faɗi. Insha Allahu ta'ala za mu zo mu tattauna akan waɗannan al'amura. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ba mu adalci wajen abin da za mu ambata. Allah kuma ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.